A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Babban saƙona ga al'ummar jihar Katsina shine mu tashi haiƙan wurin kula da kawunanmu da muhallinmu, a diba da hasashen yanayi da ya nuna cewa a jihar Katsina tana cikin jihohi 33 da za su samu mamakon ruwan sama da iska a bisa hasashen NIMET, wanda muna roƙon Allah, Allah ya taƙaita abin ya kare. Sannan kuma tana cikin jihohi na gaba-gaba cikin guda 15 da ake tunanin wannan abin zai yi. Saboda haka diba da haka ne muke kira ga al'umma su kula da muhallinsu. Kamar yadda muka yi taro da masu unguwanni da masu gari da hakimai da limamai da ciyamomi, shugabanni na ƙananan hukumomi, cewa duk waɗanda suke bakin ruwa su yi ƙoƙari su tashi. Sannan kuma wanda suka tabbatar da gidajensu an gina su ba bisa ƙa'ida ba, an gina su bisa kan hanyar ruwa, to muna tabbatar musu shi ruwa fa ko bayan shekara nawa ne zai ma kanshi hanya. A yi ƙoƙari a tashi. Sannan unguwanni da aka ciccike da shara, mun je unguwanni da yawa, mun je garuruwa da yawa, duk mun ga an ciccike duk wuraren ruwa, wani ma kogi ne aka cike shi da shara, kuma sannan ga gida a kewayensu. So muna kira su ma da Allah a dinga kwashe shara. Mu dawo da aikin gayya da da iyayenmu da kakanninmu suke yi. Idan an ga damina ta kusa, a zo a yi share-share, a kwarface kwatoci wanda gininsu ya ɗan fara tsagewa ko ya kusa rushewa, a gyaggyara, a yi yaɓe da sauransu. Sannan waɗanda suke masu saran zama a bakin bishiya ko falwayar wuta, duk muna kira gare su wannan yanayin da ke tunkaro mu, mu kiyaye, mu kuma yi ƙoƙarin kiyaye zuri'anmu da dukkanin al'umma baki ɗaya. Ka san disaster guda biyu ce, akwai man-made disaster, akwai kuma natural disaster. Wannan da ake hasashe natural disaster ce. So daga Allah ne, baka isa ka ce za ka kange ta ba. Sai dai a kiyaye duk iya inda ake ƙoƙarin a kiyaye, a tsare doka, sai a zauna lafiya. Ko da abin zai zo cikin yardar Allah, muna fata Allah ya kawo mana da shi da sauƙi. Amma al'umma na jihar Katsina sai mun kula, lunguna da saƙo da ƙauyukanmu da garuruwanmu, tsakani da Allah duk an take dokar gine-gine. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar, duk irin shirye-shiryen da ya kamata ya ɗau ɗamara a ƙarƙashin wannan hukuma ta SEMA, wanda mai girma mataimakin gwamna ke chairman, duk abin da za su yi sun yi. Saboda haka ya rage namu. An ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ko? Kuma ka kula da kayanka ya fi banci giya. To al'ummar jihar Katsina, ina kira gare ku a kula, a tashi haiƙan, a shashshare kwatoci. Duk inda akwai hanyar ruwa inda ta toshe, a je a buɗa shi. Duk da na ga masu kwasar shara sai fa su ma yau na ga suna ta kwashe shara ko ina, to kaga lalle an ji kira, ana ta jin kiraye-kiraye. Ai gwamnati ce za ta ɗau mataki, kuma mun kai koken. Saboda haka sai mu saurara mu gani. Kuma na san hukumar da hukumar tsara birane, na ga su ma sun fara aikinsu, suna ta bi lunguna, ana ganin inda aka yi gini ba tare da ƙa'ida ba. A fara meeting meeting, a fara faɗakarwa, a fara sensitization, a fara awareness daga grassroots. Ai shi ne babban mataki da za a fara ɗauka. Domin ai iyayen ƙasa suke kusa da al'umma, da masu gari, da masu unguwanni, da hakimai, da ciyamomi na local government, ai sun fi kowa kusa da al'umma. Saboda haka su waɗannan matakan muka yi. Sannan ita wannan hukuma ƙarƙashin wannan State Emergency ɗin nan Management Agency, ai akwai kwamiti da NEMA ta bamu umarnin mu kafa, Local Emergency Management Committee, wanda muka yi inaugurating ɗinsu wata 2 zuwa 3 da ya wuce, wanda mai girma mataimakin gwamna shi ya ƙaddamar da su. Wannan Local Emergency Management Committee su ke fara yaƙar emergency ko wata disaster da farko kafin ma a zo ga jiha ko state. Saboda haka Kuma kwamiti ne da ke da members guda 13. Akwai wakilan masu unguwa, akwai wakilan hakimai, akwai wakilan local government, akwai women groups, akwai youth groups, akwai limamai, akwai Red Cross, akwai DSS, akwai police, akwai fire service. So duk an haɗa wanda za su iya isar da duk wani saƙo da ake buƙata a cikin wannan kwamiti ɗin. Kuma jiya mun yi meeting da wannan kwamiti ɗin, kuma duk mun tura masa ayyukan da ya kamata su yi. Kuma ni na ga an fara yin abubuwan, saboda ai ita fitina idan ta taso, ai ba mutum ɗaya za ta taɓa ba, kuma ba gwamnati za ta taɓa ba. Ko gwamnati alhakinta ne ta kayar al'umma da dukiyoyinsu. To kuma an ba mu wannan mandate ɗin a SEMA na magana flood ko da fire da gobara. Kuma mun yi iya abin da muke a saura, kuma mun ba mu Ubangiji, sai kuma a duƙufa da addu'a.